Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Bayan haka 'yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a dawanmu don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min, littafi na Khuluqul Mu'min na babban malami Dr. Mustapha Murad As-Subhi, babban malami a jami'ar musulunci ta Azhar da take cikin ƙasar Misra, cikin garin Cairo a ƙasar Misra. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Na ziyarci malam, na samu ya tafi ƙasar Kuwait don gabatar da wasu programs, amma na san yanzu ya dawo cikin Egypt. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan littafi nasa na Khuluqul Mu'min, yau za mu tashi darasi na 32 ne, kuma muna cikin babi ne na haƙuri, asabaru, haƙuri da ladan haƙuri da muhimmancin haƙuri a rayuwar ɗan adam, da ba a cin nasara a duk abin da kake so na alkhairi sai da haƙuri. Sai ka yi haƙuri, sai ka jure, ladanka ba zai cika ba sai ka zama mai haƙuri. Haƙuri da ga abin da ka san Ubangiji baya so, haƙuri wajen aikata abin da Ubangiji yake so, haƙuri aikata abu mai kyau, haƙurin nisantan abin da ka san ba shi da kyau, jurewa a abin da ka san al'umma za ta amfana ko da kai za ka ɗan cutu, wanda yana ga cikin nau'i na haƙuri. Jurewa da damuwa ta yanzu don a samu cin nasara a gaba. Wannan shine malam ya muka tattauna a kansu da yawa. Malam a buɗe wannan babi ɗin ya kawo mana hadisai da yawa da ayoyi na Ƙur'ani. Ya buɗe mana da faɗin Allah madaukin sarki, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ladan su ma babu hisabi, babban lada suke samu ake ba su. Annabi yake cewa babu abin da zai samu musulmi na gajiya da na ciwo da kuma wata damuwa da kunci ko ƙaya ya taka, face Allah subhanahu wataala ya kankare masa zunubinsa in yayi haƙuri, ya yadda kaddara ta Ubangiji ce ta faɗo kansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga girman lada idan girman jarrabawa ta yawa a tare da mutum kuma yayi haƙuri. A jarabce ka ta can ka yi haƙuri, a jarabce ka ta can ka yi haƙuri. Kai ba mai yawan kaiwa ƙaran Allah ba ne da yawan surutun talauci, da yawan surutun halin da ake ciki, da zage-zage, da ashar, da tada hankali. To mai juriya, Allah yake cewa yawan jarabtanka da za a yi, yawan girman da za a baka. Sannan Allah, Annabi yake cewa idan Allah ya nufi mutum da alkhairi sai ya jarabce shi. Wanda ya yadda Allah zai yadda da shi, wanda ya fushi Allah subhanahu wataala zai fushi da shi, dan a nuna maka girman lada. Wani guri Allah yake cewa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya kakkawo mana rabe-raben haƙuri guda shida, mun tattauna a kansu. Yau za mu tashi a shafi na 64 na wannan littafi din. Za mu ga kashe-kashen haƙuri ta ɓangaren ƙarfin abin nan jarrabawan da kuma raunin jarrabawa ɗin, da kuma ƙarfin imanin mutum da kuma raunin imaninsa, ta yadda in jarrabawa ta zo za mu ga haƙuri ya kasu kashi nawa, ko kuma mutane sun kasu kashi nawa a haƙuri a wannan babin imaninka da rashin imaninka, ko kuma ƙarfin imaninka da rashin imaninka da ƙarshen ƙarfin imaninka. Ma'ana haƙuri abu ne da za a iya gane imaninka mai ƙarfi ne ko kuma imaninka bai da ƙarfi. Na'am, a karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. وينقسم الصبر باعتبار القوة والضعف إلى ثلاثة أقسام. هو الذي يقهر فيه باعث الدين داعي الهوى، وهذه درجة الصديقين. قال تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. الثاني الذي يتغلب فيه داعي الهوى على باعث الدين بالكلية، وهؤلاء هم الأكثرون الغافلون. قال تعالى: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. الآية.
وقد تكون الحرب سجالا بينهما، فتارة ينتصر هذا وتارة ينهزم، وهم من خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. وينقسم باعتبار مواطنه إلى قسمين: الأول الذي يوافق الهوى كالصحة والمال، فعليه ألا يركن إلى الدنيا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. الثاني والذي لا يوافق الهوى والطبع، وهو أنواع: الصبر على أداء الطاعة أو عدم ارتكاب المعصية، الصبر على ما يصيب الإنسان بغير إرادته ولكن يستطيع أن يدفعه بإرادته. الثالث الصبر على أمور لا يمتلك الإرادة ردها ودفعها أصلا، كالمصائب التي تجيء بها الأقدار. وينقسم الصبر باعتبار محله إلى قسمين: الأول بدني وهو نوعان: ألف بدني اضطراري كالصبر على المرض، باء بدني اختياري. الثاني نفسي وهو نوعان: ألف نفسي اضطراري كالصبر على نوائب الدهر، باء نفسي اختياري كالصبر على مشتهيات الطبع. وهذه الأقسام كلها تعود إلى ثلاثة أقسام: صبر على الطاعة، وصبر عن المعصية، وصبر على الابتلاءات. ولا توجد.
Na'am. To yanzu malam sai ya fara raba mana haƙuri ɗin, juriya, haƙuri, sai ya fara raba mana su kashe-kashensu ta wani approach ɗin. Yanzu nan gurin malam ya ce mana shi haƙuri yanqasimu sabru, haƙuri ya kasu ila thalathati aqsamin, kashi uku, bi itibaril quwwati wad da'f, ta ɓangaren ƙarfin imaninka da kuma raunin imaninka, ko kuma ta ɓangaren ƙarfin zuciyarka da kuma raunin zuciyarka, ko ta ɓangaren ƙarfin bin Ubangijinka da kuma raunin bin Ubangijinka, ko kuma ƙarfin bin Ubangiji da ƙarfin bin shaidan. Aka raba mutane kashi uku. Kashi na farko na masu haƙuri, akwai kashi na farko, huwa alladhi yaqharu fihi ba'ithuddin da'il hawa, shine wanda ƙarfin addininka yake makure son zuciyarka. Wannan shine kashi na farko. Wannan babban nau'i ne na haƙuri. Ayoyi da ka karanta da nassosi da nasihu da karantarwa da haƙuri na annabawa da haƙuri na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda ka karanta kaga ake yi, da yadda Qur'ani ya ce ka yi, da yadda aka hana ka kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka nisanta, da yadda aka ce ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. To wannan shine a ba'ithu dini, ƙarfi na addininka da ka sha, ya zama na karanta shi da kai ya maka amfani, ya zama na ya makure son zuciyarka, ya zama na addini kake bi a dukkan ayyukanka. To wannan shine category na farko na masu ƙarfin imani, ta yadda addininsu yana hana su aikata wani mummunan abu, su yi haƙuri ba za su aikata ba. Sannan addininsu yana sa su bi Allah, su yi haƙuri duk da wahala na bin Ubangiji, haka za su yi haƙuri su bi Allah. Wannan su ne category na farko. Duk abin da Allah ya hana za su hannu, duk abin da Ubangiji ya umarni za su bi. Wa'annan wa'anda suke wannan category na farko ɗin nan a babin haƙuri, malam yake cewa wa hadhihi darajatu siddiqin, wa'annan su ne daraja ta masu gaskiya na cewa za su bi Allah, ta masu gaskiyar haƙuri. Ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. To wa'annan as-siddiqun din da aka faɗa, wa'anda Allah ya musu ni'ima, sai aka ce annabiyina, annabawan Allah su ne category number 1 a ciki, was-siddiqin shine kuma as-siddiqun. Annabawan Allah su 100%, 100%. Ta akwai waɗanda kuma bin abin da annabawa suka zo da shi, riko da Qur'ani, riko da littafin da aka saukar, ya hana su sabon Allah, ya saka su bin Allah sau da kafa, ya sa su zama masu haƙuri wajen bin Allah, masu haƙuri wajen ƙin sabon Allah subhanahu wa ta'ala, masu haƙuri da abin da ya same su a kansu. Wannan shine category number 1, su ne as-siddiquna. Su ne waɗanda lokacin da za su mutu, Ubangiji zai ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna. In an cire ran za a ce ya ke rai mai kwanciyar hankali nitsatsiya, irji'i ila rabbiki, a dawo mun da ita zuwa ga ubangijinta, dawo zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiyya, ke kin yadda da abin da muka dora miki na biya kika yi, yanzu ke ma mun yadda da ke, ki zo ki wataya.
Haƙurin da kika yi a duniya kika ki saba min, inji Ubangiji, da kuma haƙuri da kika yi kika mun biyayya, yau ke ma mardiyya ce, a bari yadda ce, an amince miki. Wannan ita ce daraja ta farko ta as-siddiquna, masu gaskiya, gaskiya a aikin da suke yi, gaskiya a zuciyarsu. Shi yasa a babi na farko a wannan littafin mun yi magana as-sidq, yaya gaskiya take, gaskiya a aiki, gaskiya a faɗa, gaskiya abin da ke cikin zuciyarka, gaskiya a rayuwarka, gaskiya abin Allah, gaskiya a addininka gaba ɗaya. To wannan su ne number one, gaskiyarsu ta sa ba za su saba wa Allah subhanahu wataala ba. Wannan su ne kashi na farko. Allah ka azurta mu da shiga cikin wannan category ɗin. Kashi na biyu, su kuma kishiyar wancan kashi ɗin, su ne alladhi yataghallabu fihi da'il hawa ala ba'ithuddin. Shi kuma shine wanda su duk son zuciyarsu ta rinjayi addininsu. Duk abin da Ubangiji ya ce baya so, in dai zuciyarsu tana so za su aikata. Duk abin da Ubangiji ya ce yana so ka yi, in dai zuciyarsu ba ta so ba za su yi ba. Shi yasa ba za a gansu a masallaci ba, ba za a gansu wajen ibada ba, ba za a gansu wajen wa'azi ba, ba za a gansu wajen taimako ba. Alladhina hum an salatihim sahuna, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Su aikin su kenan, su ba su yi ba, wa yad'u al-yatim. Alladhina hum an salatihim sahun, ara'aita alladhi yanha abdan idha salla. Duk wayannan munanan sifofi din zaka samu sifan su ne. Duk wani barna da zaka ji an ambata, to suna cikin wannan class din. Ba su da haƙurin nisantan abin da Allah ya hana, ba su da haƙurin juriyan bin abin da Ubangiji ya ce abi. Babu ruwansu. Alladhina hum an salatihim sahuna. Za a kira sallan asuba yana ji esinsa in yana 23 sai mai da shi 16 saboda sanyi ya karu ya ƙara bacci, ba ruwansa da sallah. Ya tashi ƙarfe 9 yana biyan sallan asuba. Wani zai jin ana irin maganganun nan sai ta mamaki ce kuma musulmi sai baka yin shari'an mata ne da mazajensu. In kai alkali ne ana kawo maka shari'o'i, ba irin abin da ba magani. Ana kawo maka shari'a ta ce wallahi malam baya sallah, ta ce wallahi malam in ran aiki ne, in ran aiki ne, in sha Allahu ƙarfe 5:30 ya tashi, biyar saura ya tashi, ya gama kintsa-kintsansa, ya yi sallar asuba ya tafi. Amma in an ce yau Asabar da Lahadi, wallahi wataran sai ƙarfe 11 zai tashi sallar asuba. Nan kuma mata ta ce malam matsala na da shi, kullum a buge yake dawo min, kullum a buge. To yana ga za ka yi ta gani ba abin da ya dame su. To wannan su ne wanda son zuciyarsu ta fi karantarwan addininsu. Wannan su ne marasa haƙuri 100%. Wa'annan su ne bala yake cewa wa ha'ula'i humul aktharun. Wannan kuma su suka fi yawa a rayuwar duniya. Al-ghafilun, sun gafala. Karka yadda a kira ka mughaffal, karka yadda ka zama cikin gafilun. Su ne wanda Allah yake cewa walau shi'na la'atina kulla nafsin hudaha. Da mun ga dama kowace duk duniya ma mu shiryar da su, amma dan a nuna maka lalatattu su suka fi yawa, sai Allah yake cewa walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Amma sai na cika wuta da aljanna, ai sai na cika wuta da aljanu da mutane fal, sai sun cika, amma aljanna ba za ta cika ba, aljanna ba za ta cika ba. Wannan kuma kar ku manta yadda wa'ancan aka ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya. Mutanen Allah, Allah yana danganta su ga shi. To wa'annan kuma mutanen shaitan, walau shi'na la'atina kulla nafsin hawaha walakin haqqal qawlu alaihim la'amla'an. Kuma haka ya gaya wa shaitan, haka Allah ya gaya wa shaitan, la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Suratu Sat. Wallahi sai na cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka bi ka, dukkan ku sai na cika wutar jahannama da ku. Suna wanda son zuciyarsu tafi abin nan ɗinsu. Wannan shine kashi na biyu. Yanzu kashi na farko wanda addininsu ya makure son zuciyarsu. In ana maganan addini, ga abin da Allah yake so, ga abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi kuma shi yake so, ga abin da shari'a ta yi umarni, zuciyarsu za su ce ki yi haƙuri, duk wahalan da za ki shiga ki shiga. Za su ba ta haƙuri.
Wannan su ne kashi na biyu. Kashi na ɗaya. Kashi na biyu kuma, duk abin da zuciyarsu take so sai su ce Ƙur'ani ka yi haƙuri, ba za mu bi ka ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka yi haƙuri, ba zan bi ka ba, son zuciyata ba ta yadda da kai ba. Wannan fa su ne mutum da abin zai aikata abin da ya ga dama. Wannan ‘yan wuta ne. Sai kashi na uku, wa qad takunu al-harbu sijalan, abin da malam ya wani larabci kenan. Ya iya zama kuma yanzu yaƙi da haƙuri da rashin haƙuri tarazaza za a yi, shine alharbu sijalan, 50-50. Ya zama mutum addininsa yana yin sa 50, son zuciyarsa 50. Salloli guda biyar ɗin nan da kyar zai samu yayi uku, biyu kuma za a yi su da kyau, haka dai za a yi ta bugawa. Sabo zai buga wancan ya yi istighfari, ya ga wancan ya ce ka ina ni ba zan yi ba, ya nisanta, ya yi can, ya yi can. Wannan su ne kashi na uku. Fataratan yantasiru hada, wani lokaci ƙarfin imani ya ci nasara kan saɓon Allah, wataratan yanhazim, wani lokaci kuma ya ruguje. Ana kallo a ga a ajiye ayar Allah, a ajiye hadisi, a ajiye karantarwa, a je a saba wa Allah. Wannan su ne kashi na uku na mutane a ɓangaren ƙarfin haƙurinsu. Wa hum khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, su ne wanda wasu ayyukansu masu kyau, wasu ayyukansu lalatattu. Wannan matsala ne, wannan matsala ne. Su ne wanda ranar tashin alkiyama za a manta da su. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, a manta da su, hukuncin Allah ya hukunci a kansu. Wasu a cikinsu duka a tattara su a tafi da su wuta. Idan an samu akwai shirka kuma dama al'amarin ya lalace. Wa'anda babu shirka kuma a kai su wuta iya shekarun da za su yi, sannan a fito da su a kai su aljanna. Subhanallah. Mun faɗa a karatunmu na baya, har ƙarshen wanda shine wanda zai fito wuta na ƙarshe a cikin musulman da ba sa shirka, annabi sai da ya ba mu labarinsa, wanda Allah sai da ya masa dariya. Hadisin Muslim. Sadaka mutum ya iya ƙoƙari, ya iya ƙoƙari ayyukan ƙwaransa su rinjayi wanda ba na ƙwaransa ba tun daga duniya a hisabinka ka ji a jikinka haka ne. To ba abin da zai afar da wannan kuma sai haƙuri. Haƙuri ne zai saka zama mutumin kirki, haƙuri ne zai saka zama na Allah, haƙuri ne zai saka zama mai bin Allah subhanahu wataala. Duk zaman karatun nan da muke ba haƙuri ba ne. Wanda zai zo ya karatun haƙuri ne, wanda zai taso daga duniyan da yake haƙuri ne. Babu wanda zai ci nasarar rayuwarsa sai ya yi haƙuri. Duk mutumin da ka gan shi babba ne mai girma, ko babban malami, ko babban mai kuɗi, ko babban mai sarauta, ko babban mai kaza, mace in bata yi haƙuri ba za ta haihu ne? Ba sai ta shan family planning ba, ta san wahalar ɗaukan cikin. Za mu zo mu tattauna a gaba. To nan gurin sai kashi na biyu, malam ce wa yanqasimu bi itibari mawatinihi ila qismaini. Shi kuma haƙuri ya kasu da in ka kasa shi daga gurin da ake yin haƙurin, guraben da ake haƙurin, shi kuma ya kasu kashi biyu. Nan na baya game da mai haƙurin, mai haƙurin imaninsa da rashin imaninsa, ƙarfin imaninsa, shi kuma an kasa shi kashi uku. Akwai wanda imaninsa ya rinjayi rashin haƙuri, akwai wanda rashin haƙurinsa ya rinjayi imaninsa, akwai wanda kuma 50-50 ne. To yanzu guraren bugiran imani din, guraren da ake imani din, shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai alladhi yuwafiqul hawa, akwai haƙurin da za a jarabce ka da abin da yayi daidai da son zuciyarka, ka sihhati wal mal, kamar lafiya da dukiya. Ba wanda son zuciyarsa ba son ta take ba, ta yadda son zuciyar ma za ta sa ka yi sata, ko lafiyarka za ta sa ka buge mutane, ko za ta sa ka yi kaza, za ta sa ka yi kaza, lafiyarka ne za ta sa ka je ka nemi abun banza, ka nemi abun haram, ka nemi kaza. To yanzu nan gurin da za ka yi haƙuri, an jeho maka dukiya, an jeho maka lafiya. To a nan gurin za a baka shawari, ga dukiya ga lafiya, ta ina haƙuri zai faɗo a ciki? Malam sai ke cewa fa alaihi, na'am, ya wajaba ga mutum Allah yarkana ila duniya. Wallahi kar ka samu lafiya, ka samu kuɗi, ka kasa haƙuri da jin daɗin duniya, ka je kuɗinka da dukiyarka ta halakar da kai. Shi yasa Allah ya ja kunnen mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Karfa dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga zikirin Allah subhanahu wataala.
Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya haka, fa ulaika humul khasirun, wannan asararru ne wallahi. Kuma wa qalilun ma hum, ‘yan kaɗan ne kuma suke amfani da lafiya da arziki. ‘Yan kaɗan ne za ga arzikinsu a kashe a can, a taimaka a can. Wallahi wani za ka ɗauka baya son dukiyarsa, za ka sauka baya ƙaunarta. Wani jikinsa a aikin Allah za ka ɗauka kamar bai san ciwon jikinsa ba, kuma wallahi kai ka fi shi lafiya ma. Wani wallahi ka fi shi lafiya, amma zai jure, zai tuka mota ya je waje kaza, ai ba aikin Allah ba ne. Za a ce shigo darasi iri kaza, ya tashi yayi. Za a yi abu kaza, zai tashi yayi. Yanzu nan lafiyansa tarin jayi son zuciyarsa. Sabanin a ce lafiyarka ka je ka yi ta zabga bacci, kana yaro ƙarami, baka yi shekara 20 ba, amma ka tsaya ka yi sakacin haddan Qur'ani, za ka gane kuskuren ka nan gaba. Kana yaro ƙarami, first degree ɗinka ba nauyi ne a kanka ba, ba mata ne da kai ba, mun hana ka ma neman aure, mun ce a dakata, kuma ka ƙi kawo mana first class. Wannan time ne wallahi, ina faɗansa da raha, amma wallahi opportunity ne, wallahi opportunity ne. Akwai wasu waɗanda ga damar da za su fito da first class ba su fito da shi ba, har yau ɗin nan karatun su tangal tangal yake yi. Saboda first degree uwa uba ce. Kana samun first class da first degree, shikenan, haƙurinka ya baka, ka haƙura da time. Menene za ka yi yanzu? Duk professor da kake ji ba bacci, in sun ce za su yi bacci, me yasa, me zai same su? Wani kwali ne za a nema a ce wai ana neman wani conference, ce ba zan je ba? Wala ko wani lokacin yana bai ma je associate ba, bai ma je associate professor ba. Lokacin muna ta abin nan, seminar, workshop, wane ne, muna tattarawa, sai muka haɗu da shi a wani program. Sai na ce, "Wannan fefan an yadda ma za a yi miƙa ta yanzu, ɗora ka mana da Allah yanzu kai ka mana." Ya ce ni shi me zai yi da ita? Kai ne kake ta neman wani CV ka sai an ƙara kaza, shi ya gama wahalansa. To da me a ƙasan ya tsaya yayi. ‘Yan kasuwa, ka jure kai. To nan muna maganan Ubangiji ne. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka time. Shi sa aka ce abubuwa guda biyar, iktanim khamsan qabla khams. Akwai abubuwa guda huɗu kuma kowa mutane maghbunun fiha, mutane suna alghabnu a cikinsu, suna samun nadama a rayuwarsu. To a ciki akwai free time ɗinka, akwai lafiyarka, akwai samartakanka. Wayannan manyan abubuwa ne. Akwai dukiyarka. Wayannan kuma su ne wanda za a tambaye ka in ka tashi. Ko la tazulu qadama abdin ko hatta yus'ala an arba'in. Wannan guda hudun ana so ka yi beating opportunity, ka yi haƙuri, ka yi amfani da su. Na biyu, akwai abubuwan da su kuma ba Allah ya baka su, amma ba su yi daidai da ɗabi'arka ba. Kaga yanzu kuɗi ka ai daidai da ɗabi'ar ɗan adam. Kuɗi, Allah gafarta malam, ce da ba da lafiya. To sai ka yi amfani da su, ka yi haƙuri, ka yi amfani da su ta daidai. Akwai na biyu wanda shi bai yi daidai da ɗabi'ar ɗan adam ba. As-sabru ala ada'i ta'a, yin haƙuri wajen bin Allah. Ai bai daidai da ɗabi'ar ɗan adam ba. Ɗan adam ai baya son bin Allah. Zuciyar ɗan adam ai tana son hutu. Sallan nan a ce an soke ta da wata ɗaya, ko ba haka ba ne? Me yasa daga azumi ya zo zaka ga masu albardu fi qalbi fi qulubihim, ko ana Allah Allah azumin ya wuce. Duk imaninka in ka ɗau azumi kana Allah Allah lokacin buɗe baki yayi. Ko da kuma kana jin daɗin azumin, amma kana so ka sha ruwa. Wannan bai daidai ɗabi'an ɗan adam ba. Haka kuma saban Allah, saban Allah wallahi tsantsan sabo ne za ta sa ka kyamace shi, amma ba wai zuciyarka ba ta so ba, ƙarya ne. Kaga ana cashiya ana kiɗa ɗin nan, inda hali ka ajiye babban riga ka ɗan kaɗa kai, na faɗi kai kaɗai, kai ya za a barka haka? Amma wallahi son Allahnka, wannan dama wannan baya daidai da ɗabi'ar ɗan adam, baya daidai da son zuciyar ɗan adam. Ƙaunar Allahnka ne za ta ce ka kau da kai. Yau ka ji kiɗa ka kawar, ka ji kiɗa ka kawar, ka ji kiɗa ka kawar, wallahi har jin kiɗa ka zama ba abin da kake kyama a duniya irinsa. Ya zama na ba kwanciyar hankalin da zaka samu in ba Qur'ani ka sa ba. Saboda me? Ka canja abin da ranka ba ta son, ka canja, ka kawo wani. Haka kuma as-sabru ala ma yusibul insanu bighairi iradati, abin da zai samu dan adam ba tare da nufin ka ba. Ka gama shirin kana so ka tafi gari kaza ƙarfe 11 ka isa, amma a samu jinkiri sai da ka ƙara awa 11. Wannan zuciya ba ta son sa. Amma na so ka yi haƙuri da shi, ka Ka tuna kaddara ta Ubangiji, ka tuna wannan abun a rubuce ki. Walakin yastati'u an yadfa'uhu bi iradatihi. Akwai abin da kuma nufinka zaka iya tunkuɗe wannan abun. Abu kaza bai faru ba, amma bari zan gyara shi. Abu kaza ya kubuce min, bari mu nemi abu kaza mu saka shi. Wannan duka nau'i ne na jarrabawa. Sai na uku, as-sabru ala umurin, yin haƙuri a bisa wasu al'amura, la tamliku iradatu radduha, wanda abin nan ɗinka, iradanka, nufinka ba zai iya mai da ita ba. Wa daf'uha, ba za ta iya tunkuɗe ta ba aslan. Kal masa'ib allati tujibu biha al-aqdar, kamar masibu ta kaddara, masifa ta kaddara, wannan ba za ka yi tunkuɗe ta ba, rai kuma ba ta son ta, kuma dole ka yi haƙuri da ita. Shi yasa za mu zo mu ga malam ya raba mana su kansu ƙaddarori ɗin. Akwai wanda kai ka zaɓa wa kanka, akwai kuma wanda dole ne kawai sai ka yi haƙuri a kanta. Akwai haƙurin dole. To haƙurin dole ana so ka mai da shi ibada don ka samu lada, ka mai da shi ibada. Wannan shine kashi na uku. To sai malam yake cewa to yanzu wayan qasmu sabr bi itibari mahallihi ila qismaini. Shi kuma haƙuri ta ɓangaren gurin da zai faɗo ɗin, ta ɓangaren mutumin da zai same wani abu zai same ka, ko kuma inda haƙurin zai faɗo, nan kuma ya kasu kashi biyu. Ya kasu kashi biyu. Na ɗaya, badaniyun, akwai jarrabawa ta jiki, da kuma ya za ka yi haƙuri da jarrabawa ta jiki. Ita ma jarrabawa ta jiki ta faɗu kashi biyu, ta rabu kashi biyu. Akwai ittirari, akwai ikhtiyari. Wannan duk babin haƙuri ne fa yayan uwa. Akwai babin haƙuri na dole, amma fa ka san akwai achievement, akwai result masu kyau, akwai success. Abu na dole ma in ya same ka kai haƙuri da shi, kai haƙurin akwai success. Akwai kuma wanda kai da kanka zaka jawo kanka bala'i a jikinka, amma wannan bala'in in kai haƙuri da shi gaba zaka samu sakamako mai kyau. Duk zan ba da misalai a kansu. So zuke nan haƙuri ya kasu kashi biyu, akwai badani, akwai nafsi, akwai physical, akwai spiritual. Wannan physical shine zai taba jikinka, spiritual wanda zuciyarka ne za ta sha wahala. Na zuciya ya kasu kashi biyu, akwai wanda dole ne, dole ne sai ya faru. Akwai kuma wanda da kanka ne zaka je ka jefa kanka zuciyar taka cikin kunci da damuwa. Amma kar ku manta duka waɗannan kunci da damuwan haƙuri akan su zai baka result mai kyau. Bari in sake dawa baya, karatun zai fito da kyau. Haƙuri game da mutumin da abin yake samunsa ya kasu kashi biyu, ko ya zama jikinka zai samu, ko ya zama da zuciyarka za ta samu ne, ko ya zama wahalar jikinka zai shafa kuma ana so ka yi haƙuri, ko ya zama na wahalar zuciyarka za ta shafa amma ana so ka yi haƙuri. Bari mu fara da na jiki. Na jiki ko ya zama na dole ne sai ka yi haƙuri da shi, ya faɗo maka dole sai ka yi haƙuri da shi, ko kuma ya zama na kai ka jawo wa kanka ma wahalar. Akwai wahala ta dole, akwai kuma wahalar da ka jawo wa kanka. Wahala ta dole, yanzu in an turo maka zazzaɓi, kar ka yi haƙurin ma mana. Kaga jarrabawa ce. A matsayinka na musulmi ka ce Allah ne ya turo min, baka kai ƙaran Allah ba. Ko kuma a turo maka talauci, duk da cewa wannan ɓangaren zuciya ne, bari mu bar shi. A turo maka zazzaɓi na rashin lafiya, kakkare ko wani abu, ko ciwon haƙori. Kaga wannan a matsayinka na musulmi, haƙuri da za ka yi, ba za ka iya cin abinci ba, ba za ka iya bacci ba, ka ce Allah shine mai saukarwa. A matsayinka na musulmi duk masifan da saukowa, hadisan da makaranta baya, face Allah ya kamba ba maka ladanka, wannan za ka samu lada a kansa. Haƙuri a irin wannan kuma a kansa ne yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, shine a lahira ka samu sakamako, yadda da abin da Allah ya turo maka a duniya, Allah ya yalwata maka. To mu dawo kuma ikhtiyari, wahala ta jiki wanda kai da kanka ka jefa jikin cikin wahala, wanda in baka jefa shi cikin wahala kai haƙuri da wahalar ba, kuma zaka sha wahalar rayuwar duniya. Shine haƙuri a duk abin da ka san in an yi shi ne ake samun success na rayuwa. Yanzu ba haƙuri uba yake ya ɗauki ɗansa ya kai shi Bauchi ya saka shi a College of Agric ya ce ka je ka yi karatu a gurin ba, ɗan daɗi yake ji. Ba haƙuri police ko soja yake ya tafi ya je ya kwana a jeji, ya hau dutse, ya diro, duk yana training don ya zama ƙwararren soja, ƙarshe ya zama na ya fi kowa iya kare ƙasa.
Idan ya iya kare ƙasa, ya gama aikin sojin sa lafiya, zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Haƙuri ne zai sa ka tashi daga ƙasarka ka tafi ƙasar Misra, ka je ka haddace Ƙur'ani, ka haddace nassosi. Haƙuri ne zai sa ka taso daga anguwa ka taka da ƙafa, da ƙafa ka ba za ka taka, ka zo ɗaukan ilimi, domin in ka yi ilimin za ka samu jin daɗi a gaba. Wannan ikhtiyari ne, kai ka zaɓa wa kanka, ko ka zaɓa wa kanka wannan haƙurin don gaba ka ji daɗi, ko ka ƙi zaɓa wa kanka don ka sha wahala. Duk wanda kuma wallahi ya ce wai daɗi yake ji, zai zauna ya ji daɗi, wai gaba ma gobe ma zai ji daɗi, wallahi ya tara wa kansa wahala. Amini na, shekaran jiya program da muka yi a Azare, na gama bayani, na gama abin nan lecture akan tausayin na ƙasa, sai yake ba da labari, yake cewa na ba da misali na almajiri, almajirai. Sai ka ga almajirai sun zo gidajenmu suna aiki, wai abin da muke sallaman su da shi wai abinci. Ya maka aiki ka bashi tuwo, alhalin 'ya'yanka kuma sun tafi makaranta. Da ya zo ba da misali, sai ke cewa ya ji daɗin misalin da na kawo. Kamar na yi hira da shi, ya ce yau kwana 4, haka ya faɗa ko? Ya ce yau 4 days. Da safe ya kwanta baccin safe, ya ji almajiri yana ta dukan ƙofa. Ransa a ɓace, je ya buɗe, ya ga yaro kankani. "Kai me ka zo?" Ya ce, "Na zo zan share gidan nan ne." Ransa ya ɓaci, sai ya buɗe wa yaro, ya ce, "To shigo." Ya shigo. Yaro ya gama shara, da ya gama baccinsa, shi amini na kenan, Abubakar Giyaɗe, Malam Abubakar Giyaɗe, za ku ke ganin sa Sunna TV, bawan Allah. Ya ce da ya gama shara sai tara mata, sai ce, "Wannan yaron me yake yi?" Sai ke cewa yana yin shara. Ku duba fa, haƙurin shi ya jawo kansa bala'in nan ko ba shi ba ne? Shi ya jawo, amma dan haƙurin in yayi ya walakanta kansa yayi shara a bashi abinci, ya haddace Qur'ani, gaba Qur'ani zai masa albarka. Malam Bakar sai ce a tara masa yara, ina wanci, me take yi, ina wane, me yake yi, duk ƴaƴansa ya tara su. Ya ce wallahi ba yadda za a yi ɗan wasu ya zo neman ilimi ƙanƙani da bai kai girman ku ba, ya zo ya muku shara a gidanku, ku ba za ku iya yin sharan ba, kuma ku tattara kayan ku tafi makaranta, in biya kuɗin makaranta, ba za ku min aiki a gida ba. Ya ce daga yau ya soke sharan almajiri, sannan kuma dole sai an ba almajiri abinci. Kun ji matakin da ya ɗauka? Sannan kuma dole sai an raba sharan wa 'ya'yan gidansa. Ya ce shi haka ya har yau ɗin nan. Na ce masa ni ban hana shi sharan ba almajiran, amma na sa salari, a nemi ɗan wani abu da za a ke basu. Sai na ga abin da ake basu ma wani lokaci sai a manta. Sai na zo na samu Malam Mustapha, na ce, "Malam Mustapha, sa su a voucher." Gashi nan, na ce saka almajiran a voucher. Duk almajiri yanzu an yi wata zai zo ya yi signing, yadda malamin al'afar zai signing, shi ma ya zo ya yi signing. A ɗauki abin da za a bashi ko da ba yawa, abinci da za a bashi kuma ya zama ribar kafa. Abin da ya sa na kawo wannan, Malam Bakar Giya ɗaya ce, kun san ni aikin da ne? Ya ce ya yi walka, ya yi barema, ya yi farauta, ya yana da burma tasa, kun san burma ko? Ya yi cau-cau, duk wa'annan abu. Kai, ya ce wala har kadangaru ya kama. Amma yanzu ba, yanzu ya kama kadangaru? Yanzu yana zaune babban alkali ne, saboda an sha wahalan da. Duk wanda 'ya'yanka wai ka zauna da su, wai 'ya'yanka 'yan gata ne, ba za su yi aikin komai ba, babu division of activities, babu division of labor, babu wani koya musu skills a cikin gida rather than just degrees. Ko ba haka bane, Uncle Kabo? Ba yanzu kana digiri biyu ba? Abin da kai sai ka je wajen aikin tonon dutse, masu skill din su baka karatu, kai kana da digiri biyu. Haka ne ko ba haka bane? To ƴaƴanka ka ƙi su, Bahaushe yake cewa ka ƙi naka duniya ta so su. Lokacin da yanzu ka kora su, tafi waje kaza, je kai karatu waje kaza, ina so ka yi kaza, koyi abu kaza, takura shi, tashin asuba, a koya wa yaro kaza, a koya wa yaro kaza. In kai kai haƙuri, shi yayi haƙuri, zai ji daɗin a gaba. Wannan shine abin nan physical. Sannan kuma kai ka zaɓa wa kanka. Akwai objection a ciki. In ka ga dama kar ka yi, in ka ga dama kar ka wahalar da kanka. Amma sai ka zo kana shekara 70 kuma a nemi wahalan da baka yi a shekara 20 ba a ce sai ka yi ta yanzu. Wallahi kuwa, in baka yi wahalan yanzu kana shekara 15 zuwa 20 ba, to sai ka zo shekara 70 ka ga mutum ɗan shekara 70 yana tura amalanki. Ya fito saboda yarantansa bai tsaya yayi ba. To wannan shine kashi na farko, wannan physical one kenan. Mu je spiritual. Nafsiyun, akwai kuma wahala ta zuciya da ake bada haƙuri, shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai na dole ka yi haƙuri a kansa, Akwai kuma wanda kai zaka jawo wa kanka, kuma ana so in kai haƙuri zaka ci nasara. Na ɗaya, nafsiyun ittirari, wanda dole ne ka sabari ala nawa'ibid dahri, kaman haƙuri na rikita rikitan zamani. Kana cikin yawon ka na duniya ce abu goma maka waya, salamu alaikum, ɗanka Allah ya masa rasuwa. Wannan zuciya zai za ta bu ko za ta bu ba? Jikinka ba zai taɓa, amma zuciya za ta tabu, kuma dole ka yi haƙuri a matsayinka na musulmi. Ka ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Dole in yi haƙuri, dama Allah ne ya bani, dama Allah ya kaza. Rai za ta so su. Kana nisan duniya a ce maka an sace ma mota, ka yi haƙuri. Kana bacci a shigo a ɗauke maka laptop mai kaya a ciki. Kana zaune a yi maka abin da zuciyarka za wani ya wannan da dole ne ka yi haƙuri. Kuma yana daga cikin imani na ƙaddara wa mu musulmai, Allah zai baka ladansa kuma Allah zai mayar maka mafi alkhairi. Wannan nuna girman imaninka shine irin wannan haƙurin ya zama kana da shi. Sai na biyu, ikhtiyari. Akwai kuma da kai ne zaka zaɓa wa kanka, ko ka yi haƙuri ka yi daraja, ko kar ka yi haƙuri a gaba zaka lalace. Wannan kai zaka zaɓa wa kanka. Dukkanmu babu wanda baya so ya ci kuɗi a bulus, amma haka kana ganin ga kuɗin su biyo ta hannunka, a turo ta akawun ɗinka ba naka ba, ka buga mutum ka ce wannan kuɗin ba na ba ne, zan mayar. Wannan aka kai ka zaɓa. Ga ha'inci kana kallo, mutum ya baka buhun masara ya ce da Allah ka bani rabin buhu masara nan, kuma ka san kwano ko shinkafa, ka san kwano 83 take zuwa. In ka ga dama ka saka masa kwano 40, ka bashi rabin buhu. Amma saboda tsoron Allah ka san kwano 3 ya ƙaru, sai ka saka kwano 41 da rabi. Wannan zuciyarka ai ba ta so ka yi haka. In son samu ne zuciyarka ka cuce shi, kai ka ji daɗin, amma sai ka zaɓi kar ka ji daɗin, ka yi haƙuri da rashin jin daɗin don Ubangiji ya saka maka a duniya. Haka ƙarya, duka wannan zuciya ce, kai za ka zaɓa kanka ko zama maƙaryaci ko zama mai gaskiya. Haka taimakon al'umma, zuciyarka ne za ta zaɓa. To yana daga cikin haƙuri na zuciya wanda kai za ka zaɓa wa kanka, ka koya wa kanka. Yara a koya musu. Ai a wannan littafin muka karanta muka ce salaf sun kasance idan sun san mutum yana da gaskiya da faɗan gaskiya, hayansa suke ɗauka su ce dan Allah ka zama malamin ‘ya'yana ka koya musu gaskiya. Amma yanzu ‘ya'yanmu ba mu koya musu gaskiya. Ɗanmu zai yi ƙarya ba za mu tada hankali a kansa ba. Ya dace wata-wata, sati-sati, wani time bayan time kake zama da 'ya'yanka kake koya musu faɗan gaskiya da riko da gaskiya da abin da gaskiya zai haifar da nisantan ƙarya, gyaran zuciya. Wannan daga cikin manyan nau'uka na haƙuri. To sai malam yake cewa hadhihi al-aqsam, wayannan kashe-kashen, kulluha ta'udu ila thalathati aqsam, dukkan kashe-kashen haƙuri ɗin nan suna dawa kan abu guda uku ne. Na ɗaya, sabarun ala ta'a, haƙuri wajen bin Allah, wa sabarun anil ma'asiya, da haƙuri wajen nisantan sabo, wa sabarun alal ibtila'at, da kuma haƙuri wajen jarraba wanda Allah ya turo maka. Duk wannan kashe-kashen da muka faɗa ba sa fita cikin wannan guda uku ne. Duk abin da Allah ya ce ka aikata, kai haƙuri. Ai kuɗin ana son sa, amma haka mutum zai cire miliyan 8 bayan ya yi aikin haji fa a baya, amma saboda son bin Allah ya cire 8 miliyan ya biya kuɗin tafiya aikin haji. Wallahi wani zaka samu da jarinsa da dukiyarsa duka ba ta fi miliyan 15 ba, amma ya yadda ya cire miliyan 8 ya rage miliyan 7 ya je ya zubar da ita aikin haji saboda Allah ne ya umarce shi. Mutum zaka ga ɗan kuɗin da yake da shi duka miliyan 3 ne, amma ya cire 500,000 ya kama hayan gida na shekara 2, ya cire miliyan 1 ya yi kayan aure, ya cire 500,000 sadaki da bikin aure, a yi auren ya zama da jarinsa bai fi 50,000 ba saboda kare mutuncinsa. Ya yi haƙuri. To wa'annan duka nau'uka na haƙuri na wajen bin Allah, wala da su ne ake samun kwanciyar hankali da sa'adatul duniya. Sabon Allah kana kallo duk opportunity ta zo maka, garin da ba a san ka ba, ba wanda yake ganin ka, babu komai, ga sabo a gaban ka, maka ce ina tsoron Allah. Allah ya taba maka wani abu na dukiyarka ko wani abun ka ce Allah ne aiko min. Yaushe ne muke tafiya? Akwai amini na Malam Hassan ya Musa, dan Zaria ne, bawan Allah mai ƙoƙari.
Wanda yake riƙe da foundation, Abu Sufyan Foundation, muna ma ƙara yi masa ta'aziyya. Malam Hassan ya Musa Zaria, muna maka ta'aziyyar rasuwar yarka mai suna Ummu Sulaim, shekaranta 14, ta kamu da ciwon haƙori, a cikin kwana 2 Allah ya ɗauki ranta. Jiya ya bugo, shekaran jiya ya bugo min yana min ta'aziyyar rasuwan Imtiyaz. Muna hanya ko Abu Sheba, yana min ta'aziyyar rasuwan Imtiyaz. Ba a yi awa ɗaya ba kuma sai aka bugo min waya, abokinsa yake cewa yanzu Ummu Sulaim ɗinsa Allah ya mata rasuwa. Na ce wa? Aka ce ya Musa. Na ce wani ya Musa? Wani Malam Hassan ya Musa? Aka ce abokinka. Na ce yanzu mun gama waya da shi. Ya ce to mutuwa kuma ina ruwanta? Sai ya ce ai gashi ma muna tare. Na ce ba ni shi. Wallahi yana ta dariyansa. Ce wallahi ka gani yanzu tun dama ai sanda muke waya da kai zan kai ta asibiti ne, haƙori yana damunta. Muna gama waya nake cewa ku ga musulmi kenan, sai musulmi. Yarsa ta rasu amma yana magana da raha saboda ya san Allah ne ya bashi, ya san Ubangiji ya karɓi kayansa, ya san akwai hikima na karɓan da Allah ya yi. Yawa da kai ne ma Naziru, muna tare a lokacin. Nake babu ruwansa. To sai ga musulmi a masa babban rashi amma ganshi hankalinsa a kwance, ba wai fa zuciyar ba ta ci ba, tana ji a zuciyar, amma ya nutsu. A taba dukiyarka, kana son dukiyar nan, wata ilma asusun wani abu kake, kaga an taba ta, amma ya za ka yi? Ya ce haka Allah ya kaddara, kuma ka ci gaba, kuma ka manta. Wanda ba musulmai ba idan bala'in dukiyar ta yi ko wani nasu ba sai ka jince za su yi hangin kansu. Kai musulmi na ruwanka? To wayannan su ne guda uku. Kaddara ta duniya in ta zo, ka zama mai haƙuri a kai. Shi ne maliki cewa wala tujad fadilatun. Nan gurin yanzu shine yanzu duk haƙurin zai fara gaya maka sakamakonta. A saurara aji. Maliki cewa wala tujad fadilatun min al-fada'ili illa was-sabru da'amatuha. Babu wani girma da ɗaukaka da matsayi da mutum ya je, wallahi sai ka samu haƙuri shine silanta. Na'am, karanta mana wannan gurin.
ولا توجد فضيلة من الفضائل إلا والصبر دعامتها، فما من إنسان وصل إلى غايته وحقق هدفه إلا بالصبر، وما من رئيس وصل إلى منصبه إلا بالصبر. وإذا كانت قلة الصبر هي التي تطرد آدم وحواء من الجنة، فلا شك في أنهما لم يهبطا مسلحين إلا بالصبر، متأهبين لمواجهة الحياة الجديدة التي نزلا إليها. وأيضا لولا فضيلة الصبر ما كانت أبوة ولا أمومة، وما أقيمت أسرة ولا نشأت جماعة، ولا كان للإنسان وجود ولا للحيوانات والطيور حياة. والأمومة في الإنسان مجهودها أشق وأدق، والصبر عليها أعظم وأجمل. ولذا خص الله تعالى بالتصريح وبيان مزية صبرها، فقال تعالى: وصينا الإنسان. إن الصبر وصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا.
وحمله وفصاله في عامين.
وصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه.
وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
نعم.
إن الصبر هو أساس هذه الحياة من مبادئها، إذ هو سر نجاح الأفراد في واجباتهم ووصولهم إلى آمالهم وغاياتهم. من أجل هذا جعل الله أنبياءه يتحلون به، وأمر محمدا صلى الله عليه وسلم بالصبر بالتحلي به، فقال: فاصبر صبرا جميلا.
لا، فاصبر كما صبر.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
ولا تستعجل لهم.
ولا تستعجل لهم كأنهم يوم. ولقد اقتدى أبو بكر بالرسول صلى الله عليه وسلم كما اقتدى عمر.
نعم.
والتاريخ لم يعرف ملكا عظيما ولا عالما كبيرا إلا والصبر من أبرز صفاته.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yanzu malam sai ya gaya mana sakamakon. A nan sakamakon sai yake cewa wala tujad fadilatun min al-fada'il. Wallahi babu wani girma na daga girma, kaga mutum yana da girma, yana da daraja, yana da matsayi, illa wasabru da'amatuha. Face wallahi haƙuri, haƙuri shine wanda ya cicciɓa mutum ya kai shi wannan matsayi din. Ba akwai wanda shi shugaban kasa ma sai da ya nema sau 5 ba? Eh? Buhari sau 4 ko sau 3? Sau 3 ko? A na 4 ya samu. In bai haƙuri ba fa? Masu kuɗin nan ka sai aka suka samu kuɗin.
Yasa wani mai kuɗin zaka ga in an zo maganar naira 20, 20 naira, ya ce kai yaro baka ban canji ba fa, kuma yana da biliyan 20 account, amma naira 20 ka ya ce yaro baka ban, to ya san yadda aka yi ne. To bai kai wannan martaban ba sai da ya sha wahala. Man ramal ula sahirar layali ko, duk wanda yake so ya samu to kare ya bacci, banda maganan bacci. Ka ce kana so ka zama babban Alaramma, baka kana bacci, kana makara sallan asuba. Ai ƙarfe 3n dare ya dace mai haddan Qur'ani ka same shi a masallaci. 3n dare, ƙarfe 3n dare an yi sallan asuba, ka dan kuma ka yi bacci awa ɗaya, ka dan huta, ka sake dawowa kan Qur'ani. Kana so ka zama likita na musulunci ƙwararre, amma ka zo kana bacci, ka zo baka hadda, ka zo a baka karatu a class. To shine malam yake faɗa a nan wajen, fama min insanin, babu wani mutum, wasala ila ghayatihi wa haqqaqa hadafahu illa bisabr. Kaga ya kai makura abin da yake so, wallahi sai da haƙuri, wallahi sai da haƙuri. Akwai yaron da na sani, university na Najeriya, ya gama shan wahalar nema, duk yadda ake neman nan ya sha wahala bai samu. An kashe kuɗin a gidansu, abin da ake buƙata duk ba a samu ba. Ubangiji Allah ya taimake shi, wuf, sai ya samu admission a waje. An biya masa kuɗin tafiya, an biya masa kuɗin registration, dan gujin da zai je ya zauna, aka ce kuma za mu ci gaba da biya muku. Yaron nan da ya samu ya gama shekaran farko, wai za a yi irin tahowa hutu ɗin nan, ya ce ni na san bai dawo Najeriya ba sai da ya gama digiri ɗinsa gaba ɗaya, kuma aka samu jarrabawa na wallahi duk abin da ake tura musu aka yanke, aka samu jarrabawa ga wanda zai taimaka musu. A can sai ya yi buga-buga, a nan gida a buga, aka sai da ya gama digiri ɗinsa ya dawo. Yanzu na san shi mutum ne mai mutunci, babban alkali ne. Inda ya dawo, yawwa, abin da nake so na faɗa, wasu daga cikinsu suka dawo hutun har yau ba su koma ba, wallahi tallahi har yau ba su koma ba. Ɗankan ya ce me zai dawo yi? To wahala a shata saboda a samu daɗi a gaba. Sai malam yake ce mana, wa ma min ra'isin, babu wani shugaban ƙasa, wasala ila mansibi illa bisabar, wai ya je kan wannan kujeran sai da haƙuri. Za ka fara tun daga grade 2, ai tun daga level 2 ko? Kana yin aikin, ana ganin experience, ana ganin waye, a ce ka je grade level 3 ko? A ce ka je 4, a ce ka je kaza. Har a zo guri a ce yanzu meeting ba a shiga, an zo meeting za a ce wanda wani tashi ku fita. Ko? Yanzu wannan meeting din na principal officers ne. A ce a bari a zo junior staff. A yanzu ai an tura shi conference, ya ce yayi workshop. Wani workshop din ma bashi zaka ci. Wani karatun da bashi za a je a yi masters din, ko da bashi za a je a yi PGD din, ko da bashi za a yi kaza. Duka dan me yasa? Dan a office ɗinku gurin da ba za ka iya shiga ba, ka samu wata takardar da yanzu da kai za a shiga. Akwai lokacin da oganka a office in an zo ma dole in baka gurin za a iya cewa daga meeting din saboda wani bayanan da kuma shi kai dan aikansa ne. Akwai lokacin da wannan shine haƙuri ne ke haifar da duka wayannan. Ba a girma lokaci guda. Me yasa kuɗin gado ba shi da albarka? Me yasa kuɗin gado ba shi da albarka? Ka gaya kowa kuɗin gado ba shi da albarka saboda ba kai ka sha wahala ka samu ba. To babu wani wanda ya kai wannan matsayin sai da girma. Wa idza kanat qillatu sabri, to bari ku ji wani misali da malam ya bayar. In dai rashin haƙuri hiya allati taradat Adama wa Hawwa min aljanna, ita ce ta koro Annabi Adam da Hawwa'u daga aljanna. In dai rashin haƙuri ita ta koro Annabi Adam da Hawwa'u aljanna, kuma rashin haƙurin ne, rashin haƙurin ne ta fito da su, da yanzu muna aljanna muka biye shaidan matsiyaci. To fala shakka, babu shakka, fi annahuma, cewa Annabi Adam da Hawwa'u lam yahbita, ba su sauko duniya musallahin, suna da takwabi da bindigogi, illa bisabari, babban takwabin da suka sauko da shi haƙuri ne. Muta'ahhibina, sun yi shiri limuwajahatil hayatil jadida, dan su fuskanci sabuwar rayuwa mai wahala, allati nazala ilaiha, wanda suka faɗo cikin ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Rashin haƙuri ta fito da su, to kuma dole su yi wa haƙuri shiri.
Dole suka yi wa haƙuri shiri ba tare da makami ba, ba tare da kuma makamin su babba shine haƙuri, kuma da wannan haƙurin aka ci nasara, aka je inda za a je. Wa aidan, sannan malam ce har yanzu kuma, laula fadilatu sabar, ba dan falalan haƙuri ba, ma kanat ubuwa wala umuma, wallahi da babu uba babu uwa. Wani uba ne zai haƙuri? Wani uba ne zai haƙuri wannan nauyin da ke kai ya ta aihuwa? Wace uwa ce za ta, in ba ta yi haƙuri ba, wannan ɗan wata 9 kana ciki, in ba dan wannan haƙurin ba, ba za ka zama kana da uba ba, ba za ka zama kana da uwa ba. Uban sai ce na haƙura, uwar ta ce ita ma ta haƙura. In uba da uwa, idan uwa da uba suka haƙura, za a same ka? To haƙurin uwa da uba ne ta sa kai aka same ka. Kai me yasa ba za ka yi haƙurin ba a wahalhalun duniya dan al'ummar ka ta ji daɗi, dan kai ka ji daɗi, dan kai ka amfana, dan kai addinin ka mai kyau? Wa ma uqimat usra, ba dan haƙuri ba wallahi family ma babu ita. Yanzu a ce familin Dokaji, a ce familin Labilwa Madugu, a ce familin wane ne a Gombe, a ce familin Danjuma Goje, ko a ce familin Ƙauren Bauchi, a ce familin Sarkin Bauchi, a ce familin Lamido Adamawa, a ce familin kaza, a ce familin kaza. In babu haƙuri, familin ma wargaja zai yi. Muƙaddara uwa da uba sun yi haƙuri, sun aifo da mutane, an samu family. To familin ma ya zama family, complete family, in ba a yi haƙuri da juna ba zai wargaje, ba labarinsa. Amma babba a cuce shi ya yi haƙuri, na ƙasa su zage shi a yi haƙuri, ya taimaki marasa ƙarfi su zage shi a matsayinsa na babba a yi haƙuri don a yi sustaining ɗin unity na wannan family ɗin. Idan babba a family bai yi haƙuri ba, ba zai wargaje ba family. To haka dai da ba za a samu family ba. Wala na a jama'a, wala garin Gombe nan da ba zai tabbata ba. Da za mu yi ta kace juna ne, ba za mu yi haƙuri da juna ba. Amma a cuce ka, a hantare ka, a maka ba daɗi, ka yi haƙuri kamar ba kai ba. Wani ma macucinsa shi ya fi taimakawa don a zauna lafiya. Me ya haifar da haka? Haƙuri. Ka zo guri a cutar da kai, ka daure. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mutane shine wanda ya haƙuri da cutarwar mutane kuma ya ci gaba da cakuduwa da mutane. Wanda ba shi da alkhairi kuma shine wanda ya ƙi haƙuri da zama da mutane don suna cutar da shi. Malam yake cewa wala kana lil insani wujud, wala da mutum ma ba shi inda in ba haƙuri. Wala lil hawanat wat tuyur haya, har tsuntsaye fa da dabbobi in ba haƙuri wala ba za ka same su ba. Malam yake cewa wal umumatu, ita wannan uwantaka ɗin nan fil insan ga mutum, mashhuduha ashak, juriya na uwa akwai wahala, wa adak, ga kuma nauyi, wa sabar, haƙurin da ta yi alaiha akai, a'azamu, shi yafi girma, wa ajmalu, yafi kyau. Walidha qazza Allah ta'ala bitasrih, shi yasa Allah ya maganan uwa balo balo na haƙurinta, yayi bayanin girman haƙurinta, yace wa wasainal insana biwalidayhi, muka yi wa ɗan adam wasiya ga iyayensa, hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, uwa ta ɗauke shi cikin rauni a bisa rauni, wa fisaluhu fi amaini, ta yi renonsa yayansa shekara 2. Wani waje Allah yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, ta ɗauke shi dole, ta ajiye shi dole. Ba ranar da uwa za ta ce ka ni yanzu wata 3 na gaji, ya za a yi a cire shi a kai shi wani gu in huta? Babu, dole haka za ta yi haƙuri. Ranar aihuwa ba wanda mata sun san wahalan aihuwa, amma in ta shekara ba ta ɗau ciki ba, iyayenta sun fara bibiya, ita ma ta fara magana, anya lafiya, ba za mu je asibiti ba dan kai. Uba kuma kullum ba bacci, yaya kike, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Kisa Allah ya ce wasainal insan biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, wata 30, wata 30. Bari in ba mu wani misali. Maruru, maruru idan ya fito maka, ai maruru baya yin sati 2 ko? Kai wani marurun ma wuni ɗaya ne, in an matse shi da daddare sai jikin ya yi kyau ko? To kafin a matsen nan ya kake ji? Ba almost 24 hours ba ne? To ita kuma how many hours? 30 shahara, wata 30. Duk kwana ɗaya how many hours ne? 24 hours. 24 times 30. Abin da ka samu kuma ka yi times 30. Haka za ta yi haƙuri da kai, kuma ka san ɗaukan ɗa a ciki ya fi wannan marurun naka da yake hana ka bacci.
Sai ta sha magani ta yi bacci dan kai. Ta sha maganin kuma tana tunanin fa a aihuwarka za ta iya mutuwa. Kuma ta gwammace ita dai yanzu ka fito lafiya, ita ta mutu. Wallahi wata uwar, akwai wata uwar da muka je wajenta da ni da ɗanta. Ka san uwa da ɗa, sai take ce, he yake cewa, to za a yi ban kwana, to in Allah ya sa ban dawo ba sai a yi haƙuri a mana addu'a. Ce ta ce wallahi za ka dawo, za ka dawo, da ka tafi ka mutu gara ni ka dawo kar ka same ni. Wallahi tallahi a gabana kai wannan abu, gara ni ka dawo baka same ba, amma kai kan za ka dawo. Ita ta yadda yanzu shi ya rayu, ita ta tafi. Takalminta za ta cire sa yatta dan kar yatta ta kunyata. Ita ta yadda a zo a zage ta cikin gida ba ta takalmi saboda kai. Me ya haifar da wannan? Haƙuri ne har ya kai mu wannan. Kisa Allah ya karanta mana wannan ayan. Sannan ana yake cewa inna sabra asasu hadhihi alhaya, haƙuri asasi ne na wannan rayuwa din. Min mabda'iha, daga farkonta, it huwa sirru najahil afrad, da shine kuma kowa yake cin nasara. Wallahi in ba haƙuri babu shi. Kaga mutum ya tashi ya bar gidansa, ya kwana 3 a jeji, ya kwana 3 wajen neman kwaramniyansa, ya kwana 3 wajen neman karatu, duk me za ka samu cin nasara. Wusuliha ila amalihim wa ghayatihim, sannan kuma shine burinka yake cika in kayi haƙuri. Shi yasa duk mata za ga zawarawa sun yi yawa, ba su da haƙuri ne, babu haƙuri ne. Dole mata ta yi haƙuri da miji, miji ya haƙuri da mata. In babu wannan, za ki fita layi, za ki koma gidan mahaifanki. Ɗazun nan mata suka zo, malam tawa shekaranta 5 wallahi ba miji, tawa kuma gashi yanzu akwai mijin, amma gashi ta zo ta zauna saboda kaza da kaza, malam kaza kunnanta, malam kaza. Wallahi wata ta zo min shekaranta 11 tana gidansu. Me ya fito da ke can ɗin? Kin kiki haƙuri a can, nan kuma wa zai zo ma? Ai ka fito kam, ai akwai matsala. Rashin haƙuri duk yake haifar mana da wayannan abubuwa ne. Mutum ofis ɗinsa ya ta sace sace. Min ajli hadha ja'ala Allahu anbiya'ahu yatahallawna bihi, dan haka Allah ya sa sifan annabawa shine haƙuri. Wa amara Muhammadan bitahalli, annabi Allah ya umarci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauki sifan annabawa, ya ce fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusuli, kamar yadda manya-manyan jigajigan binnan annabawa suka yi. Wala tasta'jil lahum, duk yadda mutanenka suke wahalar da kai, suke cutar da kai, suke gana maka azaba, fala tasta'jil lahum, kar ka gaggauta saukar musu da azaba, kai haƙuri ga yadda aka yi wa annabawan Allah. So wannan shine ƙarshen darasi na 32. Insha Allah ta'ala sati na gaba za mu ci gaba darasi na 33, za mu tashi rabe-raben haƙuri guda uku ɗin nan: haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan gudun sabon Allah, da kuma haƙuri kan ƙaddarori da suke saukowa 'yan adam. Insha Allah za mu dakata a nan wajen. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.